يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa jama'a barka da zuwa wannan darasinmu na 22. Kamar yadda muka yi darussa guda biyu, mun sanar da masu sauraro cewa gwani Dr. Yahuza Hussein ya yi balaguro, to yau Allah ya dawo mana da shi, kuma muna masa barka da zuwa. Muna kuma yi wa gwana Zainab barka da zuwa da kuma dukkan masu sauraronmu. To, kamar yadda na faɗa a darasin da ya wuce cewa yanzu za mu ɗauko bayani da fassara da sharhi kuma akan Shaɗibiya, wanda littafi ne da ya yi bayani akan ƙira'o'i guda bakwai. Waɗannan ƙira'o'i su ne na Imam Nafi'u da Ibn Kathir da Abu Amr da Ibn Amir da Asim da Hamza da Alkisa'i. To, za mu ɗauko ta a jere tun daga gabatarwarsa, mu bi mu gama usul, sannan kuma mu shiga bayanin farshi. Kamar inda kuka lura da waɗansu darussanmu, mun yi bayanin waɗansu daga cikin wato jerin abubuwan da ya bayani, wato waɗansu babi daga cikin littafinsa. Mun yi bayani kan fataha da taƙalili da imala. Mun yi bayani akan ya'ati zawa'id, da kuma mun yi kuma bayani akan idgamu sagir. To, sai muka ga cewa maimakon haka gara mu ɗauko kuma littafin mu biyo shi a jere a zuwa ƙarshe. To, a yau za mu yi wannan kuma gwani Dr. Yahuza, tun da ya kwana biyu baya nan, zai mana bayanin izin da za mu yi na lilladina ahsanul husna wa ziyada, saboda mutane suna ƙorafin cewa darasin yana yin tsaho. Za mu yi ƙoƙari mu dinga taƙaita shi zuwa kamar rabin awa, in ya yi tsaho ya kai minti 40. To, dama kamar inda na muku bayani, ni da shi mun fara fassarar littafin Shaɗibiya ɗin. To, yanzu za mu ɗauko daga abin da muka fassara mu tafi da shi kuma mu ci gaba har zuwa ƙarshe insha Allah. Za mu ɗauki baitoci shida a yau waɗanda su ne na gabatarwa. Bayan waɗannan baitoci guda shida, in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a baiti na bakwai, inda ya mana bayanin falalar karanta makarantan Alƙur'ani. To, amma kafin in fara bayani, zan kira Dr. Gwani Yahuza ya ba mu takaitaccen tarihin Imam Shatibi. Gwani Dr. Yahuza, muna maka barka da zuwa, kuma sai ce bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Bayan haka, muna yi wa masu sauraro da bibiya wannan darasi mai albarka, muna musu fatan alheri da kuma gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuma a ci gaba da yi wa Dr. Gwani Faruku addu'a akan wannan watsa wannan alheri da ƙoƙarin kuma sauwaƙe shi wannan ilimi a yaren Hausa, ta yadda insha Allahu ɗalibai za su karanta wannan wato littafi mai albarka, wato wanda aka fi sani da matanin Shaɗibiya. To alhamdulillah, idan an zo an ce a yi ta'arifi ko a ɗan yi faɗi tarihi akan Imamu Shatibi, kamar yadda malamai suke cewa abin nan ta'ariful mashhur, wani lokacin in ka ce za ka yi ƙoƙarin kai bayani akan mutumin da ya fi shahara, sai ma ƙila ka rage wasu abubuwa da aka san shi da shi. Imamu Shatibi tabbas malami ne wanda yana da buƙata a ce an samu wato lokaci har conference ya kamata a tsaya a yi a kansa da tarihin shi. To amma kasancewar wannan wajen namu ba gurin da za a bayyana komai da komai ba ne, kaɗan ne kaɗai kawai za mu iya faɗa akan ainihin wannan imam wanda aka fi sani da Al'imamu Shatibi. Sunansa shine Alkasim ibn Firru. Alkasim ibn Firru, wa ma'anahu a language na su 'yan Andalus suka ce Alhadid, Alhadid. Ma'ana shi Firru ana nufin ma'anan shi wato irin wato me za ka iya cewa kenan, ƙarfe wanda yake mai ƙarfi. To shi Ibn Firru ibn Khalaf ibn Ahmad Ar-Ru'aini Ad-Darir. To yana daga cikin abin da aka sani da shi, shi Imamu Shatibi wato makaho ne, makaho ne, amma Allah Maɗaukin Sarki ya ba shi ainihin ido na basira da ido na zuciya wanda yake gani da kaifin basira da kaifin hadda sosai, kamar yadda za mu ji yadda ainihin masu malaman tarihi da malaman sira na malamai suka faɗa a kansa. Sannan ana kiran shi Ash-Shatibi, wanda shine ma lakabinsa kenan, shine wannan lakabin da ya fi shahara da shi. Shine wato nisba ne ila Shatiba, an danganta shi ne zuwa garin shi da ake kira Shatiba. Wa hiya madinatun kabira, birni ne mai girma, kuma ala masafa 56 kilomita, tana ta kai wajen wato kilomita 56. Shi wannan gari din gari ne wanda yake a Andalus, wanda yanzu ita ce Spain kenan. Yanzu a Spain wannan gari yake. Imamu Shatibi an haife shi a shekara ta 538 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yanzu idan ka ga muna 1444, kila idan ka ɗauke za ka ga in aka ɗebe waɗannan za ka ga wato kenan Imamu Shatibi tsakaninmu da shi da haihuwar shi ya kai wajen shekara 900 kenan za a ce, wajen shekara 900. To haka tsakaninmu da haihuwar shi kenan. Walakinahu kana idza jalasa ilaihi man la ya'rifuhu la yartabu bihi annahu la yubsir. Ta inda cewa duk da cewa makaho ne, idan mutum ya zauna tare da shi, kusa da shi, zai ɗauka ma cewa ba makaho ba ne, yana gani. Idh kana li dhakaihi la yadhharu minhu ma yadullu ala al'ama, saboda kaifin basirarsa da kaifin haddashi da ƙwazonsa da ƙoƙarin shi, in yana karanto abubuwa mutane za su ɗauka ai ya kalla ne ya haddace, ko kuma ma a lokacin da yake magana a ɗauka ai yana kallon takarda ne. Amma baiwa ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Shi yasa suka ce kana ujuba fi dhaka, ya kasance wato abin mamaki ne da abin ba da kwatance in ana maganan ainihin wato ƙwaƙwalwa da kaifin tunani da kaifin fahimta da basira. Gaya fil qira'at, kuma idan aka zo ana ilimin magana ta ilimin qira'at a lokacinsa, to in an je gare shi an kai mutuƙa, ma'ana shi kenan ƙarshe kenan a ilimin qira'at. Hafizul lil hadith, kuma ya kasance ya kai daraja ta hafiz in an zo ana bayanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a ilimin hadisi. Kuma ya kasance faƙihi ne sosai akan mazhaba ta Shafi'iyya. Basirun bil arabiyya, ya fahimci larabci matuƙa, wanda in kana karanta littafin shi babu abin da ba za ka iya gani na ƙaruwa da ainihin mazhabobi na nahawu da sarfu da abubuwa da balaga a cikin wannan littafi nashi. Imamun fil lugha, Atqan al-qira'ati ala Abi Abdullahi Muhammad ibn Abil As. Wannan Abu Abdullahi Muhammad ibn Abil As malamin sa ne da yana daga cikin waɗanda ya karatu a gurinsu. Wa akhadha al-qira'at an Shaykh al-Imam az-Zahid Abi al-Hasan ibn Hudhail an Abi Dawud an Abi Amr ad-Dani. Hakanan yayi karatu daga ainihin wajen Abul Hasan ibn Hudhail, shi kuma Abul Hasan ibn Hudhail daga Abu Dawud, shi kuma Abu Dawud daga Abu Amr Dani. Ma'ana za ka ga kenan tsakaninsa da shi Abu Amr Dani mutum ɗaya ne, malami ɗaya ne, amma ya yi karatu shi a wajen wannan malamin Abu Dawud, shi kuma Abu Dawuda ya yi karatu, ko ka ce malamai biyu, shi kuma ya yi karatu a wajen Abu Amr Dani, wanda ita wannan Shaɗibiya ɗin asalinta littafin shi Abu Amr Dani ne ɗin nan at-Taysir, kamar yadda za mu zo inda yake cewa fi yusri hatta taysiru rumtu iktisarahu. To Imamu Shatibi ya karantar a gurare da yawa. Tasaddara Shatibi lil iqra'i wat ta'lim wa kana khatiban lil juma'a ala rugumi min sigari sinnihi, thumma a'lana qasd al hajj farahila ila al mashriq. Imamu Shatibi ya kasance yana koyarwa duk da cewa yana yaro ne ƙarami, kuma ya kasance limami ne, yana huɗuba na juma'a a masallaci, tare da cewa a lokacin tun yana ƙarami kenan yake da wannan. Sannan sai ya bayyana cewa yana son ya tafi wato al-Mashriq. In an ce Mashriq, ana nufin yankin su Saudiya da su Iraki da Basra da Kufa, su ne ake kira Biladul Mashriq. Sannan in an ce Biladul Maghrib, ana nufin wato North Africa ɗin nan har zuwa su Andalus, su abin nan din Spain shine. To shi a Maghrib yake kenan kaga, tunda a Andalus yake, sai ya tafi Mashriq saboda yana son ya hajji. Da ya je ya hajji a wannan lokacin. Sannan da ya je kuma sai ya ba'ad alhajji istautana Misra, sai ya zauna a Misra bayan ya yi aikin hajji. A nan ma ya dinga ba da karatu. Wa tasaddara lil iqra'i wa ta'limi fi jami'a Amr bin al-As. Ya kasance yana koyarwa, yana karantar da mutane a jami'in da ake kira, masallacin da ake kira masallacin Amr bin al-As, limuddati thamaniyati a'wam, har sai da ya shekara 8 a garin Misra yana koyarwa. Kaga a ce gashi baƙo ya zo ya shiga garin Misra, sannan a ba shi damar ya koyar a masallacin Amr bin al-As a matsayin shi na baƙo. To wannan shi kadai ya isa a tabbatar da cewa Imamu Shatibi lalle ya yi itikanin wannan ainihin wato abin da ya shafi ainihin wannan fanni ko ilimi na ƙira'at. Kuma a lokacin ma ba ƙira'at ɗin kaɗai yake koyarwa ba, har ya kasance yana koyar da hadisi. Suka ce wa kana idza quriya alaihi al-Bukhari wa Muslim wal Muwatta tusahhahu nusakh min hifzihi. A sun kasance mutane suna zuwa da nuskan da suke da ita na Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Muwatta Malik, sai su dinga gyara ainihin nuskar da suke da su ta hanyar hifzin, ta hanyar haddan shi Imamu Shatibi. Ma'ana Imamu Shatibi zai karanta musu ne da kaya haddace duk waɗannan littafin. Idan suka ga kuskure a littafin su sosai, su gamsu da cewa a littafin ne ake da kuskure, ba wai a haddar ita Imamu Shatibi ba. To Imamu Shatibi a taƙaice kenan wannan ainihin wato za mu iya cewa a taƙaice shine abin nan ɗin siran shi. Sannan ita kuma yauwa, sai maganan wafatin shi ko rasuwan shi. Ya rasu a shekara ta 590, shekara ta 590. Shi yasa aka sa shi a cikin malamai waɗanda suke cikin malaman ƙarni na shida. Yana cikin malaman ƙarni na shida bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita kuma wannan Shaɗibiya da insha Allahu ita ce yanzu za mu yi magana a kanta. Imamu Shatibi ya yi magana akan cewa ya sawwaƙe ne, ya yi kaman iktisar na littafin At-Taysir na Abu Amr Dani, malamin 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 shi kenan, kamar yadda muka ambata. Sannan Shaɗibiyan nan ya sa mata suna Hirzul Amani wa Wajhat Tahani, kamar yadda za mu bayani a gaba in Allah yadda. To amma an fi saninta da Shaɗibiya, ba da sunan da aka sa mata ba, kamar yadda shi kansa Imamu Shatibi ba a fi sanin shi da Alkasim ba. In ka zo ka ce Alkasim ibn Firru, mai mafiya yawanci ba su san wannan sunan ba, sai idan ka kira shi me ka ce Imamu Shatibi, sannan ne za a abin nan sanin shi. Sannan abin da ɗaliban ilimi kila ya kamata su bambance, Idan ana maganan ilimin qira'at aka ce Imamu Shatibi, to shine wanda ake nufi, Alkasim ibn Firruh. Amma in an zo kaji ana maganan muwafaq, ana maganan usulul fiqh ko abin nan na muwafaqat da sauransu, an ce Shatibi ana nufin sahibul muwafaqat na abin da ya shafi maqasidin shari'a. Shi daban daban suke, ba dukansu iri ɗaya ɗaya ba ne insha Allah. To wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi sharhin abin nan wannan matani na Shatibiya. Malamai da yawa sun yi sharhinta, akwai irin su Alwafi, akwai irin su Ibrazul Ma'ani, akwai su Takribul Ma'ani, akwai littafai da yawa da suka yi sharhinta. Kuma daga ciki ma akwai shi kanshi wannan sharhi da muke za mu yi ƙoƙarin yanzu mu bayyana abin da yake cikin shi, shine wato tarjaman da shi Dr. Gwani Faruku Umar ya yi tare da ni da na taimaka mishi muka haɗu muka yi. Za mu ga ba wai kawai tarjama kaɗai aka yi ba, a'a, sharhi ne shi ma mai zaman kanshi wanda akwai fa'idoji da yawa da aka ƙara wanda ta iya yiwuwa kai tsaye ba za a iya samun su a wasu daga cikin sharhin da aka yi na Shatibiya ba. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
To alhamdulillahi, godiya mai yawa ga Dr. Yahuza wanda ya buɗe mana wannan babi ko kuma wannan shiri na fassara da sharhi akan littafin Shatibiya. Yanzu kuma zan kira gwana ta karanto mana baitoci shida na farko na wannan littafi, wanda yake shine kamar farkon gabatarwa a muƙaddima ɗinsa. Gwana, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها، جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. كفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تتلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
To gwana mun gode da wannan gudunmawa. To kamar yadda Dr. Yahuza ya ɗan yi bayani a cikin wannan fassara, mun yi ƙoƙari a kowane baiti a muƙaddima ɗinsa, idan abin da ya faɗa akwai wata kalma da ta danganci wata aya a Alƙur'ani, muna ƙoƙari mu kawo. Haka kuma kamar inda ragowar masu sharhi suka yi, in akwai wani hadith da ya shafi baitin da ya kawo, mun yi ƙoƙari mu kawo. To a yau za mu fara da baitoci guda shida. Waɗannan baitoci sun zama su ne kamar yadda na ce shimfiɗa ga wannan waƙe nasa. To kamar yadda kuka ji a baitocin da aka karanta, baiti na farko ya ce: bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila. To abinda baitin ya kunsa kuma kamar yadda muka yi da shi Dr. Yahuza, za mu fassara baitin sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ɗauko kalmomin da suke cikin baitin mu ga ma'anarsu. Sannan kuma bayan nan in akwai abin da ya shafi ya danganci hadith ko kuma wata aya, to sai mu kawo. To da ya ce bada'atu bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmanir rahiman wa mau'ila, da farko na fara da sunan Allah mai yawan albarkatu, mai yawan rahama, mai yawan jin ƙai, kuma wanda yake makoma. Wannan shine ko kuma ita ce fassarar wannan baiti. To ism, wannan kalma an samo ta daga wasama, wadda take nufin sunan da aka sani. To kuma annazm, wannan kalma tana nufin a tsara ko kuma shirya wani abu. A nan tana nufin tsara kalmomi ta hanyar waƙe. Tabaraka tana nufin abu mai albarka ko kuma wanda Allah ya yi wa ni'ima da ɗaukaka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira, a cikin suratul Furqan. Rahmanan da rahiman, malamai sun ce dukkan waɗannan kalmomi suna da kusan ma'ana guda ɗaya, wato rahama da jin ƙai. An samo su ne daga kalmar wadda take nufin jin ƙai da kyautatawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wasafta kansa da waɗannan siffofi inda ya ce Ar-Rahman Ar-Rahmanir Rahim a cikin suratul Fatiha. Mau'ila tana nufin makoma. Makoma tana ga Allah, kamar yadda ya yi amfani da kusan kalma da take makamanciyarta Cikin Suratu Yunus inda yake cewa ilaihi marji'ukum jami'a, a makomarku gaba ɗaya tana a gare shi, wato tana ga Allah. To wannan a taƙaice shine ita ce fassarar wannan baiti. Har ila yau a cikin Alkur'ani akwai inda Allah ya amfani da kalmar mau'ila, wadda a ayar ita ma dai tana nuna cewa makomar mutane, halitta gaba ɗaya, tana gare shi. To sai baitinsa na biyu ya ce wathannaitu sallallahu rabbi ala rida Muhammadin muhuda ila nasi mursala. Ma'anar wannan baiti shine yana cewa abu na biyu da ya yi, ko kuma abu na biyu da na yi shine roƙon Ubangiji na ya yi salati ga abin yarda, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abin kyauta wanda aka aiko shi ga dukkan al'umma. Arrida tana nufin mutumin da yake da wadatar zuci, wato kamar almardiyu ko kuma almurtada, ko kuma wanda yake murna ko farin ciki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Duha, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kuma Ubangijinka zai baka, wato ma'ana zai baka dukkan kyawawan abubuwa har sai ka gamsu. Tana kuma a iya nufin mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala zai baiwa wadatar zuci, ko kuma mutumin da Allah zai farantawa ranar tashin alkiyama. A cikin ƙira'ar Imam Alkisa'i da ruwayar Shu'uba, to sun karanta kalmar da ta zo a cikin suratu Taha da dhamma akan ta'un ɗin kalmar, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ana illaili fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda. To Imam Kisa'i da Shu'uba sai suka karanta shi kamar haka: wa min ana illaili fasabbih wa atrafan nahari la'allaka turda. Kuma a cikin ɓangaren dare ka yi tasbihi da kuma lokutan ƙarshen rana ko ka zama abin yarda. Imam Shatibi yana cewa a baitinsa na 885, wa bi dhammi turda sif ridan. To sif sadun ramzi ne na Shu'uba, ridan ra'un ɗin ramzi ne na Alkisa'i. To saboda haka tarda bi dhammi sai zama turda, wanda tana nufin kyauta. An rawaito manzon Allah almuhda tana nufin, ko kuma mu ce hadiyya, tana nufin kyauta. An rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama ana rahmatun muhdatun. Hakika an aiko ni in zama rahama da kyauta ga dukkan talikai. A sunan na Darim. Sai kuma mursala. Wannan kalma tana nufin mutumin da Allah ya aiko shi a matsayin manzansa. To sai baiti na uku ya ce wa itratihi thumma sahabati thumma man talahum alal ihsani bil khairi wubbala. To wannan baiti na uku yana dai tafiya, wana yana da alaƙa da baiti na biyu. Yana magana ne akan salati da sallama ga iyalansa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ambata a baiti na biyu, wato makusantansa kenan, da kuma sahabbai Da kuma waɗanda suka biyo su a bisa kyautatawa, masu kyautatawa wadda take kama da mamakon ruwa. To itrah tana nufin iyalin mutum waɗanda suka fi kusa da shi. To ana nufin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kusa, muna iya cewa ma kamar wato Ahlul Bait. Alal ihsan, abin da ake nufi a nan shine ɗaura niyyar yin abin kirki ko kuma ta hanyar yin abin kirki. Sai kuma wubbala. Wubbala jam'i ne na wabil, jam'i ne na ɗaya kalmar wadda take nufin a mamakon ruwa. Wannan bayanin ya danganci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Shatibi ya yi amfani da wannan kalmar a cikin wannan baitin, wadda za mu iya ganin alaƙarta akwai irinta a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baƙara, inda Allah yake cewa fa in lam yusibha wabilun faɗal, idan mamakon ruwa bai same ta ba to sai ruwa kaɗan ya same ta. A wannan cikin Suratul Baƙara aya ta 265. Baiti na huɗu shine ice wa thallastu anna alhamdulillahi da'iman wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamul a'la. Abu na uku da na yi shine neman yabo ya tabbata ga Allah a koyaushe, kuma dukkan abin da ba a fara shi da sunan Allah ba ya zama mai yankakken baya. To ajizam ma'ana aqba, yankewa kenan, ko kuma yankewar albarka. Al'ala tana nufin ɗaukaka ko wani abu mai daraja. Wannan baitin ya samu asali ne daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu kalamin la yubda'u fihi bihamdillahi fa huwa ajzam, a Musnad na Ahmad. Dukkan aiki na gari wanda ba a fara shi da yabon Allah ba ya zama mai yankakken baya. Wata tambaya da mutane suke yi a nan ita ce, me yasa Imam Shatibi ya ambaci hamdala a baiti na uku maimakon a farkon waƙen? Wato me yasa bai ce bada'atu bihamdillahi fi nazmi awwala ba? To amsa ita ce, waɗansu malamai suna ganin za a iya cewa har yanzu bai fara ainihin waƙensa ba ko kuma littafin ba, saboda haka wannan wurin yana iya zama farkon littafin. In haka ne, wannan ya dace da abin da hadisin yake magana a kai. Wasu kuma suna ganin cewa ya bi salon da Allah subhanahu ta'ala ya yi amfani da shi a cikin Suratu Safat, inda ya fara ta da basmala ya kuma rufe da hamdala, shine subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka ya fara surar da basmala kuma an rufe ta da hamdala. A baiti na farko akwai dukkan kalmomin da suke cikin basmala, da ice bada'atu bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmanur rahim. Ga Allah, ga bismillah, ga Allah, ga Ar-Rahman, ga Ar-Rahim a cikin baitin. To kuma wani abu da kila ya kamata mai la'akari da shi a nan shine shi wannan waƙe ne da ike ya danganci Alƙur'ani.
To saboda haka tun da ya danganci Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin nan da basmala aka fara shi, wannan ma yana iya zama ɗaya daga cikin dalilan da ya fara da yin basmala. To waɗannan su ne baitoci huɗu na farko da ya yi ya wallafa. To za mu je kuma yanzu baiti na biyar. Baiti na biyar ɗinnan ya fara da bayanin falalar Alƙur'ani. To sai ce: wa ba'adu hablullahi fina kitabuhu fajahid bihi hiblal ida mutahabbila. Bayan haka, igiyar Allah a cikinmu ita ce littafinsa, wato Alƙur'ani. Ka yi jihadi, ka tsaya tsayin daka da shi wajen yaƙar makircin abokan gaba na musulunci ta hanyar ɗana musu tarko. Hablullahi tana nufin igiyar Allah. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya da shi, ya yi bayanin ayar Alƙur'ani da ta ce: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayanku kuma kada ku rarraba. Surat Ali Imran aya ta 103. Inda ya ce igiyar Allah a nan tana nufin littafin Allah, wato Alƙur'ani. A cikin Sharhu Mushkilil Athar a shafi na 316 a wannan hadithin aka kawo. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: kitabullahi hablum mamdudun min sama ila al-ard, a Musnad na Ahmad. A littafin Allah igiya ce mai tsaho tun daga sama zuwa ƙasa. Dangane da yaƙar makircin maƙiyan musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci musulmi kamar haka a cikin Alƙur'ani: fala tuɗi kafirina wa jahidhum bihi jihadan kabira, aya ta 52 a cikin Suratul Furqan. Kada ku bi kafirai waɗanda ba su yi imani ba, kuma ku yaƙe su da shi, wato ku yaƙe su da Alƙur'ani, yaƙi mai tsanani ko mai girma. Hablun, wannan kalmar wadda take da kisra a hiblun, wadda take da kisra a ƙarƙashin haƙaramin, tana nufin tarko. Al'ida jam ne na adu, tana nufin abokan gaba. Mutahabbila daga tahabbul, wannan kalmar daga fi'ilin take wadda yake nufin a kama wani abu a cikin tarko. To baiti na ƙarshe na shida da za mu yi bayani a kai shine inda ya ce: wa aqliq bihi id laysa ya khalqu jiddatan jadidan muwalihi ala jidd muqbila. Kamar yadda gwani Yahuza ya mana bayanin ƙwarewar Imam Shatibi a luggar Larabci, kun ga yadda ya kawo wannan baitin wa akhliq bihi, ga ya khaliqu, ga jiddatan, ga jadidan, ga aljid. Ma'anar wannan baitin shine ka yi mamakin cancantarsa, wato shi Alƙur'ani, wajen yaƙar abokan gaba, saboda shi ba zai taɓa tsufa ba, kuma koyaushe shi sabo ne, kuma shi Alƙur'ani ne mai daraja, mai ambatansa kuma ko kuma masu ambatansa mutane ne da suke masu tsoron Allah. To a cikin tarihinsa takaitacce da gwani ya yi mana bayani, ya nuna mana cewa Imam Shatibi mutum ne wanda yake makaho. To duk inda muka samu abu da za mu kwatanta shi da mu ma abin da yake cikinmu, za mu kawo misali. A nan Kano Allah ya ba mu malami, Malam Tijjani Rabiu, Allah ya masa rahama.
Yana gaya min tun da ike bai taɓa sanin launin kalar jikin mahaifiyarsa ba. Wannan ya nuna cewa da makanta ma aka haife shi kenan. Amma kamar yadda gwani ya yi bayani, to haka shi ma malamai da suke da ido suke ɗaukar littattafai su je wajensa su ɗauki karatu a wurinsa. Yana ɗaya daga cikin alƙalan musabaƙa ta ƙasa na farko da aka yi, kuma ya kasance zai ji abin da ƙila waɗansu ma ba su ji ba kuma ya gyara. To wannan kenan. To kuma wajen wannan baitin, a kullum in na zo na kan tuno marigayi Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu, Allah ya yi masa rahama. Kullum yana gaya min cewa ƙur'anin nan a kullum sai ya sauke shi, kuma a kullum sai ya ga wani abu sabo da da bai gani ba. Ga shekarunsa kusan 87 ko 8, wani ƙaunin ma an ce ya ɗan haurar 90, amma ga shi har ya rasu a kullum sai ya ga wani abu sabo. Har kusan waɗansu watanni kafin rasuwarsa sai da in nuna min a cikin Surat Ali Imran, a cikin izifin Qul a'unabbi'ukum, inda aka yi maganar Yahaya alaihi salam, ya yi min bayanin abin da da bai ankara da ma'anar da take wadda yanzu ya gani ba. To irin wannan yana da yawa. Kuma mu kam yanzu kullum in ka kana karatun Alƙur'ani da ka sauka, ba abin da kake so irin ka kuma komowa ka sake. Kuma a rayuwa babu wani abu mai wahala da za ka yi ka ɗauko tun daga Fatiha ka tafi ka tafi har ka sauka izu 60, amma kuma maimakon ka ce kai ai wannan abu da na yi na gaji bari in huta, sai ka ga mutum ƙoƙari ma ike yi ya sake juyowa. Don haka ya zo a hadith da yake nuna mana cewa idan mutum ya sauka, sunna ne kuma ka juyo nan da nan ka karanta Suratul Baqara. To bayanin kalmomi, wa akhliq kalma ce da ake amfani da ita wajen bayyana abin mamaki. Wato ya zama fi'ilu ta'ajjub, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani, asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, za ka yi mamakin ganinsu da jinsu ranar da za su zo mana, wato ranar alƙiyama. Saboda haka kalma ce da take nuna duk abin da aka ce akhliq, asmi', absir. Gwani Yahuza zai mana bayani cewa wannan yana nuna abu ne da izo da wato ta'ajibi ko mamaki. Ya khaluq tana nufin tsufa ko koɗewa. Idan abu ya tsufa ko ya koɗe, to za a yi amfani da wannan kalma. Jiddatan tana nufin abu sabo fil, wato kishiyar kalmar da ta gabata ta tsufa, wadda take nufin tsufa. Saboda sabuntakarsa da rashin tsufansa, wato Alkur'ani kenan, ya kasance cewa ko sau nawa mutum zai karanta shi ko kuma ya ji ana karanta shi, ba zai taɓa ƙosawa ba ko kuma ya gaji da sauraronsa. An rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya da shi, cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala ya khalqu an kathrati rad, wato shi Alkur'ani baya tsufa saboda yawan karanta shi. Jadidan, wannan kalmar wadda take da fataha Akan jin ƙarami tana nufin ɗaukaka. Muwalihi kuma tana nufin makarantan Alƙur'ani, wato ahalinsa waɗanda suka yi koyi da shi kuma suka koyar da shi kuma suka yi aiki da abin da yake cikinsa. Alal jiddi a nan ana nufin ƙwazo ko dagewa. Gwani, ƙila man jadda wajada yana da alaƙa da wannan. To sai kuma muƙbila, wannan kalma tana nufin mutane masu bin addini da tsoron Allah. To a nan za mu tsaya saboda baiti na 7 da abin da ya ci gaba nan kuma zai mana maganar falalar makarantar Alƙur'ani. Don kirawo a gwani Dr. Yahuza Hussein, yana da abubuwa da zai ƙara akan waɗannan baitoci da muka yi bayani a kansu. Gwani, bismillah.
To alhamdulillah.
Kuma wannan kaga da yake sabon abu ne, mutane za su
A wannan ba gaskiya. To alhamdulillah, Allah ya saka Dr. Goni Faruk da alheri a bisa wannan jawabi. Ina ga ɗan abin da zan yi ta'aliki kaɗan ne dai kuma a gurguje, musamman dai abin da ya shafi harkan ainihin hadisai da Dr. Gwani ya kawo. Kuma kamar yadda insha Allah idan littafi ya fito za a ga bayani sosai dangane da abin da ya shafi hadisi, ingancin shi da rashin ingancin shi, suwaye suka fitar da shi da sauransu. Amma a nan za mu ɗan yi ihala ne haka a taƙaice. Akwai hadisi na farko na ya ayyuhan nasu innama ana rahmatun muhuda, wanda ainihin Addarimi ya fitar a cikin sunan ɗin shi. Kuma daga cikin waɗanda suka inganta wannan hadisin akwai a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a littafin sa Mishkatu Al-Masabih. In aka je wato ko aka duba As-Sahiha, littafin shi As-Sahiha hadisi na 490, ko Mishkatul Masabih hadisi na 5800. Hakan nan Dr. Goni Faru ya kawo mana hadisin kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdillahi fa huwa aqta. To shi ma wannan hadisi ya zo ainihin a cikin tahqiqin Riyadu As-Salihin, inda yake cewa hadithun hasan rawahu Abu Dawud. To amma za mu iya ganin cewa shi Imam Albani ya za'afa shi wannan hadisi na cewa kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bihamdillahi fa huwa aqta. Amma kamar yadda dai muka sani, malaman hadisi suna maganan cewa hadisi in ya kasance da'ifi ne akan iya amfani da shi in a babu fada'ilil a'mal ne kamar irin wannan guri din. Sauran bayani kuma cikakken insha Allah sai a littafin za a gani sosai. Sannan daga ciki akwai hadisin da Dr. Gwani Faru ya kawo mana a wajen maganan itira, yake cewa hadisin da ya zo Annabi alaihi salatu wasalam ya ce inni tarikun fikum khalifataini, kitaballahi ko kitabullahi hablum mamdud ma bayna sama'i wal ard. To shi ma wannan hadisi ne wanda Sheikh Muhammad Nasiru Addini Albani ya ce hadisi ne ingantacce a cikin Sahihu Aljami' hadisi na 2457. To ina ga a taƙaice wannan shine talikin da za mu yi akan wannan karatun na yau.
To alhamdulillah, mun gode Dr. Gwani Yahuza. Ina ganin saboda kada mu ɗauki lokaci da yawa, za mu zama cewa sharhin da za mu yi da fassara ta Shaɗibiya idan ga zama darasi a kansa, sai muna ƙila cancanjawa mun yi, sai kuma mu yi na ƙira'at ɗin daban. To da wannan muka zo ƙarshen darasinmu na yau. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.